أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amincin Allah ya tabbata a gare ku a daidai wannan lokaci da dukkanin lokutan rayuwarku. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna daga cikin waɗanda za mu samu aminci a nan rayuwa ta duniya da kuma rayuwar lahira mai zuwa. A cikin wannan shiri na ƙamshin aljanna muna magana akan ma'anoni na ita wannan ziyara ta Ashura, wadda take ɗauke da ma'anoni da kuma wato ainihin haske, domin kasancewarta tana da intisabi da haske na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wato al-Imam al-Hussein alaihi salam. Dukkanin wata daraja da wani zai samu a duniya tun daga Annabi Adamu har zuwa wato ainihin ƙarshen duniya, to zai same ta ne albarkacin hasken wannan gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. A zaman da ya gabata a cikin wato ainihin ma'anonin ita wannan ziyara, mun faɗi ma'ana guda uku ta sallama. Wato menene ma'anar sallama? Wasu daga cikin malamai suka ce ita sallama ɗin nan suna ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wato kamar yadda ya zo a cikin Alkur'ani. Saboda haka lokacin da kake cewa mutum assalamu alaikum, kamar ka ce ina roƙa maka rahama da albarka da kuma aminci na Allah subhanahu wa ta'ala. Har muka ɗan yi tsokaci akan ma'anoni na sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da tasirinsu akan ɗan adam da yake amfani da su yake karanta su. Sannan muka ce ma'ana ta biyu ita ce wato ainihin ma'anar kasancewa at-taslim, wato na sallama al'amari na zuwa gare ka kai a wanda nake yi wa wannan sallama. Sannan muka faɗi ma'ana ta uku, ita ce ma'ana wadda take da ɗauke da wato ainihin mahabba wal musalama, wato ƙauna da kuma wato zaman lafiya. Wato in ka yi cewa mutum assalamu alaikum, kamar ka ce masa ina ɗauke da wato ina wato ainihin ƙaunarka, sannan kuma ina zaman lafiya da kai, ko kuma zan yi mu'amala da kai ta zaman lafiya, wadda dai kalma ce wadda take ba da aminci. To a sai wata kuma wato ainihin ma'ana ɗin wadda take ta huɗu, wadda take tana magana ne akan cewa akwai sallama wadda take am, wato gairu muƙayyada mutlaka. Tana ita kaɗai akan kanta tana ɗauke da ma'anar sallama da kuma neman lafiyar gangar jikin mutum da ruhinsa, da duk wata ma'ana wadda ita salam za ta iya ɗauka, wato ainihin gairu muƙayyada ba wato ba mutlaka kenan.
To duk da mun san cewa ita sallama ko kuma salama ta wato kuɓuta ko kuma aminci na ruhi da kuma gangar jiki tana da wato martabobi da wato hawa-hawa. Ta iya yiwuwa misali ɗaya daga ciki neman wato tsira ne daga wata mutuwa misali, ko haɗari ko wani abu. Misali mutum ka ce masa assalamu alaikum, misali kana nema masa fatan Allah ta'ala ya kiyaye shi daga faɗawa cikin haɗari ko mutuwa, misali mara lafiya ko wani abu mai kama da haka, ko dai kuɓuta daga wata rashin lafiya da dai abin da ya kama da haka, ko kuma kuɓuta daga rashin lafiya ta ido kamar yadda ake kiran shi da ido, baki da Bahaushe yake cewa baki. To da dai abubuwa da dama waɗanda za su iya shiga ƙarƙashin wannan. Saboda haka duk wata matsala da kake ganin wato ainihin mutum yana ɗauke da ita, to ita wannan wato ainihin matsala ɗin idan kai masa sallama kaman kana nema masa afuwar wannan wato ainihin matsala ne. To wannan kenan. So saboda haka amma a nan yanzu mu idan mun zo muna cewa assalamu alaika ya Aba Abdullah, wacce muke nufi a cikin waɗannan guda huɗun? To a nan ta iya yiwuwa mu ce ma'anar ƙarshe za ta fi dacewa da bahasinmu, saboda tana ɗauke da sauran ma'anonin, wato ainihin ma'anonin sallama da muka faɗa tana ɗauke, saboda dama ita mutlaka ce. Ta iya yiwuwa za ta fi dacewa da wato ainihin bahasinmu da kuma mawkifin da muke magana a kan shi. Saboda haka idan mutum ya yi wa ɗan uwan shi sallama, to yana wato fatan cewa Allah ta'ala ya ba shi lafiya, sannan kuma Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Allah ka duk dai wani abu da kake tunani na cewa wannan sallama za ta ba da ma'ana, to wannan mawkifi namu zai fi dacewa da shi. To saboda haka musamman ma idan ya zamanto cewa in muka duba za mu ga assalamu alaikum ko aminci ya tabbata a kanku. Wato ita wannan ala ɗin a nan za mu iya ɗaukar ta ma'anar isti'ila, wato ainihin abu ya kasance burbushin abu, wato sallaman nan ta zama a burbushinka, ta zamanto ta gewaye ka, ta wato ainihin game ka a duk yanayin da kake a ciki. To a nan ne za mu zo mu ce to yanzu menene ma'anar salam da muke wa Imam Hussein alaihi salam? Saboda haka a nan idan muka zo muka duba za mu gani cewa ita wannan ziyara ta Ashura da take ɗauke da wannan ma'ana ta salam, to za mu ga tana ɗauke da waɗannan ma'anoni guda uku na farko, banda na guda ma'anoni guda uku na ƙarshe, wato banda na ƙarshe wanda muka ce sunan Allah ne, kuma idan ka ce kana roƙa masa misali aminci ya kasance Allah wannan sifa ta Allah ta yi masa tasiri. Kaga kenan idan muka ɗauki ma'anar at-taslim, na sallama al'amari na zuwa gare ka. Sannan idan muka ɗauki ma'anar al-mahabba wal musalama, za ta dace da Imam Hussein alaihi salam, sallamar da muke masa. Sannan muka ɗauki na huɗu ma wadda aka ce mutlaka gairu muqayyada, shi ma duk za ta iya shiga cikin sallamar da muke wa Imam Hussein alaihi salam ta ɓangaren wato ladabi da wato ihtirami da kuma nuna ƙauna da muwadda da kuma nuna musalama, musamman ma a cikin matanin ruwayan akwai abin da yake nuna ma'anan musalama ɗin nan. Sannan akwai ma'anar taslim ma a cikin akwai wasu kalmomin wa taslim a cikin, koda ba ita wannan ba ce, amma akwai wasu ziyarori da suka ɗauko suka zo da ma'anar wa taslim a cikinsu. To saboda haka kenan idan muka zo muka ce ya Imam Hussein assalamu alaika ya Aba Abdullah, wato muna magana ne akan cewa ya Imam Hussein, na farko dai muna miƙo gaisuwa gare ka, saboda dama tahiyya ce Kamar yadda Ƙur'ani ya ambace ta da cewa salam tahiyya ce, gaisuwa ce, muna miƙo gaisuwa, sannan kuma mu muna ƙaunarka, sannan kuma mu muna zaman lafiya da kai, wato dukkanin wanda yake zaman lafiya da kai muna zaman lafiya da shi. Sannan dukkanin wanda ya yaƙe ka, wa harbun liman harabaka, wato ma'anar muƙabil kenan. To za mu ga dukkanin waɗannan suna ɗauke. Sannan kuma abu mafi mahimmanci shine ma'anar taslim ɗin wannan, miƙa wuya zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Lokacin da ka je ka ce assalamu alaika, yana ɗauke da waɗannan ma'anoni. Kuma abrazul ma'ana wanda zai fi bayyana a cikin sallama da kake wa Imam Hussein alaihi salam shine wato ainihin miƙa wuyanka zuwa ga Imam Hussein alaihi salam. Ka miƙa wuyanka, za ka bi tafarkinsa, za kuma ka dawwama akan wannan tafarki har zuwa wato ainihin kabar ita wannan duniya. To kaga kenan a nan a wannan ziyara ta nuna mana wato ainihin menene wazifanmu, ko kuma ya ya kamata idan mun je za mu yi wa imami ziyara, to menene wanda za mu fara da shi. Kamar yadda muka faɗa, ta fara ne da assalam, kuma a cikinta akwai sallamomi da yawa: assalamu alaika ya kaza, assalamu alaika ya kaza. To wannan kenan a cikin wato ainihin ita ma'anar sallama kenan. To saboda haka idan muka duba mas'alar ita wannan sallama ɗin, za mu ga cewa a nan a su waɗannan martabobi da muka faɗa guda uku, ba lalle ba ne ya zamanto cewa kowane mai ziyartar Imam Hussein alaihi salam ya zamanto ya cika wannan ƙa'idoji, wanda idan ya yi sallama to tana nufin dukkanin waɗannan ma'anonin guda uku. Wani idan ya je yawa Imam Hussein alaihi salam sallama, to zai zamanto cewa ya masa sallama ne da iya gwargwadon imani da kuma yarda da sani na ma'arifa na Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka ta iya yiwa wani ya zo ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullah, wani ma ya zo ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullah, amma ya zamanto sallaman nan ta bambanta, darajarta ta bambanta daga, saboda mi? Saboda sani da kima na Imam Hussein alaihi salam. Yanzu wani wala Allah kila bai san wane ne Imam Hussein alaihi salam ba, idan ya zo ya ce assalamu alaika ya Imam Hussein, kaga a nan yana magana ne akan kadai ya miƙa wa Imam Hussein alaihi salam gaisuwa, saboda bai san shi ba. Amma ta iya yiwa wani kuma ya san Imam Hussein alaihi salam, amma sanin ba mai zurfi ba, ba mai nisa ba. Assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein zai iya ɗaukar ma'ana ta biyu, wanda muka ce wato ainihin shi wato ainihin na wato ainihin ina ƙaunarka, kuma na wato ainihin ina zaman lafiya da kai. Ta iya yiwa wani ya zo ya ce assalamu alaika ya Aba Abdullahi Hussein, ya zamanto cewa ma'anar shi shine ma'anar nan mutlaka, wato ainihin dukkanin wani abu da ake tunani zai iya shiga ga sallama ta Imam a cikin wannan sallama ga Imam Hussein, ya zamanto cewa ya shigo ciki. Amma ita ma'anar da muka faɗa ta miƙa wuya, to ba kowa ne yake iya kaiwa wato ainihin wannan martaba ta miƙa wuya ga Imam Hussein ba, sai wanda yake ya san haƙiƙanin wane ne Imam Hussein, sannan ya san haƙiƙanin me yasa Imam Hussein alaihi salam ya tashi a wato ainihin ya yi wannan ƙiyam, wato tashi na faɗa da zalunci. Yanzu misali za ka iya ɗaukar wani a wajen shi, misali Imam Husaini mutum ne sahabi, misali musulmi ne, mumini ne, amma a tashin da ya yi ko faɗa da ya yi da zalunci ba a kan daidai yake ba, waliyazu billah. Misali ɗaraful muƙabil ɗin shi, wato azzalimi Yazidu, shine kenan wala Allah ƙila akan daidai. To irin wannan Mutum idan ya zamanto misali bisa haɗari misali, in zai yiwu, wannan suna cewa fardul muhal laisa bi muhal, fardul muhal laisa bi muhal. Wato zaka abu ba zai iya faruwa ba, amma zaka iya farlanta faruwar shi. Misali in makaddara bisa haɗari ya zai ce assalamu alaika misali ayyuhal Hussein, ko ya Imam Hussein, ko ya Aba Abdullahi Hussein. To shin za ka ɗauki wannan sallama tashi, darajarta da ƙimarta, za ka iya ɗauka ka ce daidai take da wanda ya san Imam Husaini, ya yi imani da shi, yake biyayya gare shi, yake bin tafarkin shi, sannan ya miƙa zuwa wuya zuwa gare shi misali? Kaga ba za su daidaita ba. Hakanan misali mu ɗauka waɗanda suke zuwa Madina wajen ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sun bambanta. Wani yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shine wato ainihin wujud, ra'sul wujud, wato dukkanin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta, to wannan duniya ginshiƙinta, tushenta ko kanta shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wani kuma yana ganin a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi manzo ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, mala'ika Jibril ya zo ya kawo masa wahayi, shikenan. Amma misali zai iya yiwuwa daidai yake da kowa, wato shi manzon Allah bai fi kowa daraja ba, bai fi kowa kima ba. Kamar yadda misali wani zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine wanda ya fi fiyayyen halitta, wato fiyayyen halittar Allah subhanahu wa ta'ala. Wani kuma yana ganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba zai yi kuskure, baya kuskure, ma'asumi ne. Wani kuma yana ganin a manzon Allah a wajen isar da saƙo ma'asumi ne, amma a wajen isar da saƙo kawai. Amma a sauran al'amura zai iya yiwa misali ya yi astaghfirullah, zai iya yiwa a wajen al'amura, wasu al'amura ya wato ainihin yi kuskure. Wani ma yana ganin ma hatta ma misali a isar da saƙon wani lokacin zai iya zama cewa shaiɗan ya jefa masa kuskure, sai kuma Allah subhanahu wata'ala sai ya zo ya gyara daidai sauransu. To dukkanin waɗannan yanzu idan ka ɗauke su sai ka zo ka ce za ka ƙiyasta su, idan sun ce assalamu alaika ya Rasulallah, shin wannan sallamar tasu su 10, su 20, su 100, su 1000, su miliyan ta yi daidai, kowa daidai take da ta kowa? Lallai ba haka ba ne ba. Zai zamanto ƙimar kowa tashi iya ma'arifar shi da sanin kaiwa, wato da kaiwa matuƙa wajen sanin manzon Allah da bashi ainihin ƙima da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, to zai zamanto ita ce tafi fifiko. Hakanan za ta zamanto hawa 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 hawa. To wannan dai misali ne muka buga insha Allah domin bayanin ya fito yadda ya kamata. A nan za mu dakata, ku kasance da mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.